Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu na rana. Kamar yadda za ku ji cewa yanzu haka wato 'yan ta'adda a wato jihar ta Zamfaran Najeriya sun huda wato wata makarantar sakandare inda suka kwashi mutane. Kamar yadda a jihar Sokoton Najeriya kuma za ku ji yadda wato 'yan bindiga suka tashi wato garuruwa uku zuwa huɗu daga inda suke, wanda yanzu haka wato mutanen garuruwan sun koka inda suke roƙon gwamnatin Najeriya da ta taimaka wajen wato mayar masu da wato garuruwansu da yanzu haka wato 'yan ta'adda, wato ko in ce wato yaran Bello Turji suka aikata. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu.
To idan shirin namu ya nufi Najeriya, hukumomi a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara arewacin ƙasar sun yi ƙarin haske kan harin da 'yan bindiga suka kai tare da sace wasu mata da kashe malami guda a wata makarantar sakandare da ke yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin dai sun yi wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi Allah wadai da wannan harin tare da yin kira ga hukumomi su ƙara ɗaukar matakan kare jama'a. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari ya faru ne bayan da 'yan bindiga suka fuda katangar makarantar suka shiga a ciki. Kamar yadda Garba Shehu Tsafe, shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, ya sanar mani.
Burna katanga sun shigo cikin makarantar nan, sun shiga kwatas ɗin malaman da ke karantarwa a makarantar nan, sun ɗauki mata uku da namiji ɗaya. Namijin ne ya tsaya yana jayayya ba zai tafi ba, suka halbe shi, kuma Allah ya mishi rasuwa. Ba malamai ba ne suka ɗauka, iyalin malaman ne suka ɗauka. Ba su ɗauki malami ba, ba su ɗauki ɗalibi ba. Shi wannan malamin da suka kasa shi ne malami a makarantar wanda ake ce Malam Kabiru.
Kamar yanzu an samu labarin inda suke?
Suna hannun 'yan bindigan. Ɗaya daga cikin wanda aka ɗauki matar shi ya tabbatar mana cewa sun kira shi, sun tabbatar masa cewa suna hannun shi. Alal hakika tun su da na hau karagar mulki, ana magana yanzu wata 7, ba a taɓa shigowa Tsafe ba bisa ga matakin da muka ɗauka, kuma cikin iyawa Allah, Allah ya taimake mu. To jiya sai ga wannan abun ya dawo, wanda muna nan muna iya kai mu da jami'an tsaro mu tabbatar da cewa menene ke faruwa, ya aka yi.
Shugaban karamar hukumar ta Tsafe ya tabbatar mini da faruwar wani lamarin na kai hari da yawa kana a garin Kuceri, inda 'yan bindiga suka buɗe wuta kan wata mota tare da ƙwace wayoyi da kuɗin jama'ar da suka harbe jina-jina a cikin jini.
A Kuceri ne suka tare wannan mota ana sallar Juma'a, wanda suka halbe har mutum biyu nan take. Zuwa daren Asabar Allah ya ma biyu daga cikin su rasuwa. Lokacin da abin ya faru a garzaya da su asibiti. Na ji labari daga 'yan uwan shi daga Gusau, su ma sun suka zo suka ɗauke shi aka wuce da shi, an ce mutumin Sokoto ne. Samu labarin da Allah ya musu rasuwa.
A game da wannan hari na Kuceri, wani rabar Malami Ahmed Basakkwace kane ne ga ɗaya daga cikin wanda lamarin ya ritsa da su, ga abin da ya shaida mani.
Suna tafiya ne za su je Kano da shi da wani abokin shi, suka iso wani gari da ake ce Kuceri. Nan ba da suka tsaya suka yi sallar Juma'a, sun shiga motoci sai ga bandits ɗin. Allah sai harbi kawai suka fara ji. Aka harbe shi kasan mara shi, bullet ya yi brushin nashi, aka harbe shi kuma ga kafar dama haka. Kwabrin shi na dama aka harbe shi, bullet ɗin ya fita har ya fashe mishi kafa. Samu labari dai bayan ya an kai su Tsafe, sai muka yi arranging ambulance aka zo da shi Sokoto, aka zo da shi Udu. Tsaya na har 1 a.m. Ƙarshe dai ni wurin 4 a.m. kafin in zo, gaskiya Allah ya mishi cika.
Kan wannan lamari na kai hare-hare, Garba Shehu Tsafe, shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, ya yi kira kamar haka.
A matsayina na shugaban karamar hukuma, akwai motar su ta APC da ke Wanzamai. Ni na sa kuɗin karamar hukuma na tada motar nan. Wajen testing ɗinta tayan ta sun fashi. Har yanzu mun yi kira gare su cewa da Allah kawo tayan na a sa wannan motar da ake ce mai kunkuru. Kusan sati 2 ana shiga na uku, har yanzu an kasa sa motar nan taya. Mu mun sa kuɗi mun gyara ma sojan mota, amma a zo a sa taya.
Ita wannan mota taya ɗaya ce ta lalace koko duka tayoyi?
Taya guda ce ta fashe ta bayanta. Don da na gyara ta, an je testing ɗin motar na ranar, wajen testing tayan ta fashe. Kuma nan take na kira headquarters su da ke Gusau nake shaida musu.
Kai hare-hare da yin garkuwa da jama'a domin samun kuɗin fansa na ɗaya daga cikin matsalolin tsaro da suka addabi jihar ta Zamfara baki ɗaya a wannan lokaci. Abdu Halilu, sashen wasannin BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta makwabciyar jihar wato Zamfaran, wato Sokoto kenan, a al'ummar ƙaramar hukumar Isa na ci gaba da tserewa daga mahallansu sakamakon wa'adin da ɗan bindigar nan Bello Turji ya basu na ficewa daga garuruwansu. Lamarin da al'ummar yankin sun ce Bello Turji na neman karɓe ikon garuruwan yankin, lamarin da ya jefa su cikin tashin hankali, yayin da shugabannin yankin suka nemi gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Al'ummar yankin da abin ya shafa sun ce garuruwan da 'yan bindigar suka kai wa hari tare da basu wa'adi na barin garin sun hada da Bafarawa da su Duddubu da garin Galadima da Tsulawa, wanda kuma tuni mutanen da suke waɗannan garuruwa suka yi hijira saboda harin da 'yan bindigar suka kai musu. Ga dai abin da ɗaya daga cikin waɗanda suka bar garin yanzu da ke zaune a Isa ya shaida min.
Shi ne bayan hitowar jami'an tsaron, su kuma sai suka shigo garuruwa irin su Rudubu, Bafara, Aru ne, suna halbe-halbe na kan mai uwa da wabi. To bisa wanga dalili yasa mutanen mu suka watse, wasu suka yi Shinkafi, wasu suka yi nan Isa Local Government. Mutanen Bello Turji ne suna ƙwace abubuwan da adda mutane, duk wani ɗan abu da an gare ka, in kuɗi ne, in abinci ne, ko ma menene za su iya ƙwacewa.
To kamar akwai mutanen da suka rasa rayukansu?
Eh, akwai waɗanda suka rasa rayukansu irin Aru ne gehen garinmu da mu da annan ne mu waɗanda muka gani da idanunmu na yankin mu na Surdubu da Tsulla da yana zai kai adadin mutum bakwai zuwa takwas. Mutum wanda suka samu rauni mutum 20.
To amma kamar dama can babu jami'an tsaro ne a yankin ko kuwa?
Gaskiya babu jami'an tsaro a yankin. An sanar da hukuma halin da ake ciki. Sun shiga yankin nan kuma yana mai tabbatar ma da har yanzu suna gabacin nan.
Ita ma wata mata da ta ce 'yan bindigar sun halaka mata ɗanta ta ce suna cikin damuwa.
Ɗana wata ne 3 da an yi suka kashe shi. Yanzu haka akwai wasu gawaki can cikin daji, ko ba su samu ba, an ɗayi hakin shinkafa an zuzzuba musu, sun hana ɗauko gawaki. Ya ne muna da su, wasu duk sun wace, mu san inda suke ba, wurin gudu. Duk an wace ga muna ne, duk da su ɗaya muka sai mu san inda suke ba. Koran mu sun kai mina garin da ya taso bai gari 100 ba, duk yankin nan namu ba kowa. Ba kowa, kora ne suka tafi, sun kace sun ba minti 3 da sun kashe kowa ya bar garuruwa ne.
Honorable Habibu Halilu Madoci shine ɗan majalisa mai wakiltar Isa a majalisar dokokin jihar ta Sokoto.
Mun yi magana da su jami'an ƙaramar hukuma domin su tallafa ma 'yan gudun hijira na wannan yanki, har dai waɗanda suka kife ta zuwa Shinkafi da waɗanda suka zo nan Isa da sauran ƙauyuka, a taimaka masu da abinci da sauran abubuwa kafin a ga abin da Allah zai yi. Muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya ta kula da irin halin da mutanenmu suke ciki, a kafa mana sansani na dindindin na sojoji waɗanda ba su kasa 500 ba a garin Bafarawa domin su tsaya can dindindin. Abinda suke buƙata ga wannan yanki shine dukkan su su tashi su bar ƙasar don ta zama mallakinsu.
Jihohin Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kaduna na daga cikin yankunan arewa maso yammacin Najeriya da suka fi fama da matsalar 'yan bindiga da ke satar mutane don neman kuɗin fansa. Amma sai dai duk da nasarar halaka wasu daga cikin manyan 'yan bindigar da hukumomin tsaron ƙasar ke cewa suna yi, har yanzu lamarin sai ƙara ta'azzara yake. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.